Ok, a jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. So a kwanakin baya mun yi bidiyon yadda zaka, wato ma'ana, ka saita Nmap a cikin wayarka ta Android, sannan kuma a cikin Termux ɗinka. So a yau wasu darussukan mu da muka yi a baya, wasu na ta korafi akan cewa wai shin Termux ɗin nan menene da menene? Wasu na cewa shin wai Termux ɗin nan ya ake yin ta, sannan kuma menene abin nan ɗinta, command ɗinta, kuma ba tare da wai duk ba su kalli wancan bidiyon ba, sun kalla amma wasu ba su fahimci hakan ba. So a yau zan muku full tutorial yanda za ka yi amfani da Termux ɗinka insha Allahu, da kuma yanda za ka yi amfani da ita from A to Z, duk hanyoyin da za ka bi wato ka san yadda ake amfani da Termux. So in Allah da ku biyo mu cikin bidiyon domin ku ga yadda za ta kaya. Ok, so kamar yadda kuka sani cewa bidiyon da ne a ƙarshe a baya na nuna na ce ga yadda za a bidiyon mu na gaba, na faɗi cewa ga wato ma'ana kalar bidiyon da zan yi. So amma wannan abin da na ga cewa muna ta nisa, wato wannan abin da muke muna ta nisa, muna ta nisa a cikin Termux ɗin nan, so kuma wasu da dama ba su fahimta ba, sai na ga cewa bai kamata a ce in ƙara gaba ba tare da wasu sun tsaya sun fahimci me ake nufi da Termux ba, sannan kuma Termux ɗin me take yi a ciki. So Termux dai kowa ya sani, ko kuma in ce dai wasu sun san cewa Termux abin da ake amfani da ita, so ana amfani da ita ne wurin ko samun wasu information hakan, so ko kuma yadda za ka bi kai wannan ɗin abu na ɗinka Termux ɗinka, wato ma'ana ka shiga ka gano wasu dukkan da ke cikin wayarka, sannan kuma za ta baka damar da za ka yi allowed kamar na kwamfuta, direct command prompt na kwamfuta kenan, irin kamar command prompt. So za ta baka damar yin abu easier and easier and faster, cikin sauri saurin nan za su baka damar da take, za ta baka damar da za ka yi abin nan. So sannan kuma za ta yi, wato ma'ana za ta baka damar da za ka hake wasu abubuwa da kake buƙata. Sannan tana ɗaya daga cikin best hacking tools na cikin Android, wato ma'ana Android phone. So gaskiya Termux na da matuƙar amfani ga dan hacker ya kasance yana amfani da ita, ko kuma wanda yake ƙoƙari ya zamo hacker. So saboda ita ce mai sauƙi kafin a ce ka iya kwamfuta, wato ma'ana Kali Linux ko kuma su Linux. So yana da kyau a ce dama ka iya Termux, domin bambancin su kaɗan ne. Idan har ka iya, da ka tashi na kwamfuta zaka ga abin ya zo maka yadda ka san su dabar ne, komi ka iya shi a ciki. So gaskiya Termux na da matuƙar amfani, sannan kuma za ta baka damar da zaka ga kayan da ke cikin, wato ma'ana wayarka ta, wato ma'ana file manager ta, har da wato ma'ana hidden files. So duk za ta baka damar da zaka gansu, wanda za ku ga in ka bi wani file manager din za ta ce maka hidden files, sai ka riƙa abin nan din shi, wai hidden files sai ka yi, wato sai ka biya, sannan za su baka damar da za ka riƙa ganin shi, domin ana cuta da shi a ciki, sannan kuma ana yin canza canza a cikin shi. So hakan yasa kawai suka ce dama ba za su yadda da abin din shi ba. Ok, so wannan za ta baka damar da duk za ka yi wannan abubuwan, sannan kuma tana ɗaya daga cikin wadda za ta yi, za ka ga ita ma like command prompt, wato ma'ana ta Android, ta kwamfuta kenan. Ok, kun san dai, na san wasu sun san cewa me ake ni da command prompt, wato ma'ana kuma sun san me ake ni da terminal, wato na cikin abun nan, wato kwamfuta. Ok, so za mu shiga wato Play Store kamar haka. An bayan mun shiga Play Store, za ka yi searching ɗin wato ma'ana Termux ɗinka kamar haka. So bayan mun yi searching ɗinta, za ku ga ta can ta bayyana kamar haka, ga ta nan. Ok, so za ku ga kamar gashi nan, ga ta nan tana da ta bayyana a nan guraren. So kun ga ta nan guraren, za ka shiga ka installing ɗinta kamar wato ma'ana haka. Ni kun ga gashi nan yanzu na installing ɗinta. Ok, so yanzu nan na installing ɗinta domin in fara nuna muku, sakamakon wato recorder ta ba za ta yadda da in sauke wato wannan Termux ɗin ba a cikin recording ɗin da nake ciki. So shi yasa na ji na ɗauko ta tukun, sannan na dawo na abin nan a cikin ta. Ok, so kun ga kamar da yanzu haka gashi na abin nan. In kuka ga yanzu zan danna enter ɗin ma za ta ce min, wato za ku ga bata yadda ta yi abin nan ba sai na yi abin nan, na yi turn off ɗin komi da ya kasance yana on screen ɗina. Ok, so kun gani da kan kuma yanzu abin da take bayani akai, shi yasa na sauke, wato ma'ana na cire, sai na ɗauko ta sannan na dawo a cikin ta. Ok, so kun ga kamar dai haka zaka dawo a cikin abin ɗinka haka. Bayan ka dawo, so zaka shiga ka nemi Termux ɗinka a kamar haka. Kun ga ganin ta abin nan. Ok, so sai mu shige ta kamar haka.
So da mun shiga, za ku ga za ta yi installing a cikin ta, wato za ta saita komi. So farko dai za ta kawo maka kamar haka Termux ɗinka. Idan ta kawo maka kamar haka, so za ka fahimci na faɗa cewa za ka ji in ka kalli bidiyo na wato na can baya, za ka ga na ce maka ga root ne, ya kamata ka yi rooting ɗinta. So kun ga yanar rooting ga na ce ka ce pkg install root repo dash repo. So za mu fara danne shi kamar haka ne domin suna da matuƙar amfani wayannan abubuwan. Ya muga. So kun ga kamar gashi nan wannan. Ok, za mu sauke shi kamar haka, za mu yi abin ɗin shi. Ok, bari mu ga. Ok, so kun ga kamar haka, za mu shiga pkg. Ok, pkg install. Ok, sai in yi pasting kamar yadda ne ɗazu. Kun ga yanar repo. So da ka tashi za ka yi, wato ma'ana sai ka danna enter. Da ka danna enter, za ta tafi direct kamar haka, za ta ci gaba da maka wannan haka. So za ka ɗan saurari ta kaɗan ne. Wasu na cewa a nan guraren, wani na ji yayi magana akan cewa nan guraren shi ma take tsaya mai bata wani abu, sannan kuma bai ga wani ɗan jan rubutu na akai ba. So a kamar yadda ka ga ɗan jan rubutu ba, ga yanan na nuna maka anan ɗin ma babu ɗan jan rubutu, domin ka san cewa lallai ba wai dole sai da jan rubutun nan ba ko kuma babu shi. Hasali ma wayan ma kai tsaye ita ma canza ta muka domin mu muku wannan jawabin haka. So muka kau da waccan a gefe muka aje ta, sai aka ɗauko wata aka yi muku a cikin ta domin ku fahimta from A to Z yanda ake abin nan haka. Ok, so bari mu ɗan jira nan guraren ta gama, wato ma'ana rooting ɗin. So idan ta gama root, za ta ba mu damar da za mu sauke duk abin da muke so ba tare da sun ba mu matsala ba a kai. Yanzu mu ɗan saurare su mu gani kaɗan. Ok, to kun ga gashi nan sun gama mun, wato ma'ana sun gama wannan installing ɗin. So za ku ga ga nan komi ta yi rooting ɗin. So sai target abin ɗinmu na gaba, wato wanda na ce a sauke wannan shi kuma, wato na biyun nan, ga nan. Ok, so kun ga gashi nan gwarin pkg install unstable dash repo. So yana da kyau a ce su ma kai abin nan ɗinsu da ka tashi pkg install. So ok, kamar dai yadda ba sai an tsaya an yi wani dogon lokaci a daidai gurin nan ba, za ka install ɗin duka wa'incin pkg inda suka yi magana a kai. So da ka yi abin nan ɗinsu can guraren, sannan za mu ta yi direct wurin wato aikin namu. Ok, sannan kuma in dai har kai ma na rooting ɗin nan, ba lallai ba ne dole sai ka yi kamar sauran a ciki. So ka ga dama kawai ka ƙyale shi, ka bar shi hakan. So yanzu abin da za mu yi, yana da kyau a ce duk in za ka buɗe Termux ɗinka, kamar wai idan ka yi amfani da ita ka rufe ta, kana so ka sake buɗe ta, so yana da kyau a ce ka riƙa update ɗinta, domin akwai wato tools tools ɗin da za ta yi amfani da su wanda duk lokaci ba lokaci za ka ga tana canza su, ba su update ba, kuma ba za ta ɗaukan maka wato on update ba, za ta yi maka wato update ne, sannan za ta baka damar da za ka ɗauko ko kuma ka ɗora abin da kake so a ciki. So da ka tashi za ka yi wato ma'ana apt get apt, ok, kuma ba ta yi da pkg. Ok, so pkg da apt na faɗa a can baya, duk da na san zan ƙara maimaita ne a yanzu. So idan aka ce apt ko kuma pkg, so duk wayannan abun nan ne common ne wa'inda Termux ke amfani da ita, ba kamar na abin nan ba, na kwamfuta ba, domin su kwamfuta na faɗa cewa akwai irin su, ga dai sunan da dama, irin sudo da su waye ma da scope menene. So duk ga sunan za ka ga su ake amfani da su a cikin kwamfuta. So kuma ga su cat menene. So shi kuma wannan za ka yi amfani da apt ne, ko kuma wurin installing din wato wani command din naka mai amfani, ko kuma wurin update, ko kuma wurin shiga wani za ka ɗauko, kamar yadda na ce za a ɗauko wato wani abu daga internet wanda ya kasance hacking tools ne. So kamar wata software gaba ɗaya wadda ba za ta saukan mana a matsayin application ba, sannan kuma ba application ba ce, za mu sauke ta ne a matsayin kawai tamkar text text haka. So za ta saukan mana kamar haka ne, sai mu abin nan, za mu bi mu cikin ta mu yi permission ɗinta, sai mu shige ta. Za ku ga ta buɗe mun kayan tools tools ina na hacking. Ok, so za ka tashi za ka rubuta apt in kana so kenan, ka rubuta apt get install apt. So sai ka rubuta get install apt, get install Ok, install, ka rubuta abin da za ka rubuta. Bari mu gani. So farko za mu installing din, wato ma'ana nano. Ok, so za mu tafi kamar haka. Ok, wannan nano din wato wata abin da ce wadda za ta baka dama ka buɗe text, ma'ana kamar wannan wanda za ka ga ka yi text a kwamfuta, ko kuma ya kasance ka za ka shiga kai text kamar na wato text wani ke yake suna notepad na cikin kwamfuta yake. So kamar haka ne za su baka damar da za ka yi abin nan a ciki. Za su buɗe maka wato wani abin naka wanda za ka samu damar ka rubuta ko autorun ko wani abu da za ka yi amfani da shi a cikin kwamfuta wanda ya kasance na virus ne, wanda ake cewa .bat .configuration. Ok, so dot kuma abin nan za ka gani txt, wato ma'ana text kenan. So da kuma e da kuma exe. So duk wurin nan ake bada abin nan ɗinsu a matsayin permission haka. So za ka iya amfani da wannan, duk ana amfani da su can wurin kwamfuta, wurin RAR. So ok, wannan ita ce mai matukar amfani a nan ciki, kuma ita ce wadda za ta baka damar da za ka yi hakan. Ok, to sai wato ma'ana PKG. So PKG da na faɗa yana kamar yadda na faɗa, PKG tana baka dama ne ita ma da za ka upgrading, ta yi wurin upgrading da kuma updating. So duk ba su da bambanci. Sannan kuma tana yin ita ma installing din, dan ba ma ta cika cewa ba za ta installing ba kamar yadda wato APT take yi. So za mu shiga PKG upgrade, update. Ok, update. Ok, mu ga. Ok, kamar haka, kamar yadda na gaya maka, wato za ga haka apt update. So za mu rubuta Termux a gaba ko kuma me za mu rubuta a gaba? Duk wani wato source da za mu yi amfani da shi wanda za mu yi updating, so za mu rubuta shi a haka. Duk wani command da za mu yi update din shi na abin dangane da Termux. So ok, kamar yanzu haka din ma za mu iya tafiya kamar haka, update kamar haka, za mu tafi haka. Ok, za ku gane tana update din. So za ku ga menene take update. So tana update din ita ma duk wani abin nan kuma din da kasance yana cikin wannan Termux din. So za ta update, za ta shiga cikin update din shi. So idan kana son kuma kai update din Termux din, kamar yadda na ce, za ka rubuta pkg install update ko upgrade Termux ko update Termux. So duk kamar haka ne za ka yi amfani da su, sai ka je ka yi wannan, ka je ka yi updating din abin da kake so. So update kaza kaza, update ko upgrade. So duk wannan abin na da amfani a nan guraren ne. So update kaza kaza, update kaza. So okay, sai kamar yadda na faɗa cewa idan kana so ka gane wato cikin inda kake, domin za ka ga kawai rubututtuka nan da yawa, sannan kuma za ka kamar ka turo text a kwamfuta wanda kana so ka buɗe shi kamar yadda na faɗa da nano ɗin nan. Okay, so za ka shiga ls. Kamar yadda na ce, ls ita za ta baka damar da za ka gane inda kake. So za ka danna ta kamar haka. Ok, na manta, za ka shiga cd. Ok, za ka yi haka, za ka danna ls. Ok, ls. So kun ga mu yanzu ma ba mu da folder da za mu yi abin nan da ita, sai dai abin da za mu yi, sai mu gano a cikin ina muke yi, sai mu rubuta pwd. Ok, so za mu yi haka. Kun ga ga inda nake nan, sun bani wato abin nan ɗin inda nake. Ga nan ina a cikin date, sannan date.com, sannan ina cikin wato Termux, ina cikin files, ina cikin home. Ok, so sai ina so in kirkiri folder a cikin Termux ɗin tawu. Ina so in bata folder ta yadda duk in na shiga na danna ls, zan je in samu damar da zan ɗora kayana daga internet inda zan sauke su. So za su bani damar da zan abin nan. Ok, so za ka shiga kamar haka. Tunda dai mun gano ga inda muke, mun gano muna cikin home. So a cikin home sai ya kasance ina so in abin nan a ciki zan kirkiri folder. So da ka tashi za ka rubuta m, sai ka rubuta k dir. Ok, kun ga kamar haka. So wannan abin da za ka rubuta, sai ka yi wato ma'ana sai ka rubuta folder da kake son rubuta a ciki. Kamar wato bari in ga wani abin nan zan rubuta a ciki. Tsaya mu ga. So bari mu rubuta hackers, hackers, haka, sai mu danna enter. Ok, so bari ku ga ls.
So kun ga ganin ta buɗe mun, ta haɗa mun folder hackers. So a folder hackers, so in ina so kuma in ƙara ƙirƙirar wata abu ne, yanzu nan kun ga na shigo cikin folder hackers. So idan zan fita daga ciki, zan rubuta cd, ok, sai rubuta dot dot. Ok, so da na haka zan fita daga cikin ta. Za ku ga na danna ls. So kun ga na dawo home, ga user dina. Ok, so dama cikin home ne saving din abin haka hackers ɗita. Sai rubuta cd, ok, sai in danna home. Abin da nake son ku gane dangane da cikin Termux nan, duk fa abin da ya kasance da ƙananan baki, to ka yi shi to da ƙananan bakin shi. Idan ya kasance kuma ka yi shi da babban baki, ba zai baka komi ba. Sannan kuskure kaɗan shi zai baka damar da zaka ga abin ka ya ƙi running. So shine kawai zaka ga kowane code kake running ya ƙi tafi. So kun ga yanzu gashi nan na danna home, zan danna haka ls, sai ku ga gashi nan na dawo haka tsina. Yanzu to da zan dawo cd dot dot kamar haka, kun ga dai gashi na dawo ls ina. So ina so in shiga home din, sai na rubuta ta da manyan baki. Misali, bari mu ga cd dot. Kun ga ma rubuta wannan kawai da home din da abin nan. So kun ga haka ko? So kun ga garan ta ce min a'a, amma kuma home na rubuta, kuma home din ne. So za ku ga ta ce min a'a, ba ta yarda da ni ba, wannan ba ɗaya daga cikin ma wato ma'ana dictionary files ɗinta. So za ka danna, dai ka danna cd, sai ka rubuta wato ma'ana home da ƙananan baƙin yadda ka gani. Sannan za ka danna, kun ga gashi nan ta buɗe min, danna ls. So za ku ga ganin ta buɗe min folder. So a yanzu haka in zan shigo cikin folder kamar haka, ga ta nan dai a cikin. So ina son zan ɗauko wani command daga haka hacking tools wanda yake ya kasance yana daga can a internet. So ina son in ɗauko shi. So zan shiga kamar haka cd, yin danna dot hackers. Ok, wani zaka iya yin abun nan copy din shi kamar haka, kai ka zo kai pasting din shi a ciki. Sannan kuma zaka iya rubuta haka. Idan ka ga dai kamar zai baka abun nan ɗinka, zai baka matsala ne, sai ka hakan. So kun ga hannun dan nan enter. So za ku ga ls. So kun ga bata nuna min komai ba. To amma nan na shiga cikin folder kenan. Duk abin da zan yi, zan jin ɗauko a internet in zo in sauke shi nan. So kamar su abin nan, zan je in yi git clone din menene, zan je in yi a dora wasu abubuwan a ciki, shine zan bi ta nan guraren. So wannan ls da amfanin su kenan, da kuma cd. Pwd kuma yana ɗaya daga cikin wanda zai nuna maka gaba ɗaya source din inda kake, gaba ɗaya zai nuna maka location din, wato inda kake. Ok, sai mu je a na gaba, wato wani ne. Ok, za mu shiga wurin ba da permission, ko kuma in ce wurin goge wani abu. Ok, so kun ga dai kamar yanzu gashi na shigo cikin hackers. So ina son koma hackers ɗin nan share ta a cikin wato wayata. Cd, so dash dash, sai da na ls, sai da na, kun ga dai ga hackers nan ta fito ko? Ok, to bari ku gani. Zan danna rm, sai dan aka, sai danna ok, sai danna dash rf, sai in yi space. Ok, sai in rubuta folder da nake son goge, kamar su hackers. Ok, hackers. Ok, so kun ga gashi haka, zan danna haka. In ka duna yanzu nan ta nuna muku, in ka duba. So zan danna haka ls. Ok, so kun ga babu ita. Yanzu da zan dawo, bari ku gani, cd dot dot, yanzu danna haka, kun ga na dawo abin home ɗina kenan, ga user. Ok, to bari ku ga in shiga home ɗin, cd dot home. Ok, bari ku gani, kun ga na danna home. So kun ga babu komi a ciki. Maimakon da akwai hackers ɗin a ciki, sannan kuma yanzu ya kasance babu ita. So sai ya kasance babu ita yanzu. So kun ga wannan na ɗaya daga cikin abin da ya kamata ku sani dangane da Termux, wanda za ku shiga ku ga kayayyakin ku, ku yi wani abu. Sai kuma a yanda za ka bi ka abin nan ɗinka, ka ɗora kayan wato ma'ana tools na hacking a cikin wayarka, wato ma'ana kamar in ce software ko kuma ai wato driver kamar yadda na faɗa. So a bidiyo na baya wanda ne na nuna yadda za ka ɗora driver a ciki, sannan kuma nuna muku su da yawa ma yadda za ka ɗan sassaita su kuma ka ɗora su. So duk na nuna wani abu a ciki, na rubuta wasu abubuwa da yawa. Ok, so har na ce gani ga su apt, sai na ce get install Python. So ok, kun ga na ce Python. So Python wato ma'ana kamar wadda za ta baka damar ka buɗe wato wani abu ne, wani tools ne kamar na programming haka, ko programming wanda za ka yi shigar su baka damar da za ka ga abu a text kawai dai dot, kamar dai gramming ne kake yi. So shine kawai kamar programming kake yi. Ok, so zan rubuta Python kamar haka, sai in danna dash y, wanda na ce maka idan kana so ta tsallake maka y ɗin nan, za ta baka option din da za ka rubuta, za ta baka yes or no. Ok, so bari dai mu kwatanta gani. Kun ga dai apt install Python. So Python 2 zan yi koko Python? Saboda Python akwai Python 3, akwai Python 2. Ok, bari mu ga wannan. Kun ga Python Python 2 ce, bari mu gani. Python 3 ce, bari mu gani. Sai mun fara tsaye da Python din. Ok, bari mu gani. Ok, ashe can ma na samu matsala, ban sa get install din ba. Ok, amma dai bari mu fara yin abin din Python 2 din. Ok, apt, ok, so get install Python 2. Ok, so invalid operations installing. Ok, to bari mu gani wani system ya kamata in bi. Ok, bari mu gani. Apt pkg install Python. Ok, Python 2, bari mu gani. Ok, so kun ga ganan shi ya tai mana kamar yadda na faɗa muku dama a baya cewa idan ku ga apt ya ki muku amfani, ku ta pkg direct. So kun ga wannan option da nake gaya muku na cewa ga yanan, kun ga na ce muku wanda za ta baka operation din da zaka danna yes or no, wato ma'ana do you want to continue. Sannan ga yanan ta faɗi maka at least, wato ma'ana this may operating za ta ci space kamar haka. Ga can kun ga yanan abin a ciki. So wannan da ka ta yi ka direct updating, za ta ta abin ɗinka haka. Ok, so kamar yanzu da na danna next, za ta yi wato ta yi installing a cikin wato wayata kenan, za ta yi abun din wannan abun din. Ok, to yanzu dai ba wannan ke abun nan mu ba. Yanzu bari mu fito daga kan hakan, sai in danna shi ne. Ok, to kun ga nan na fito ls. So kun ga ga nan na fito a ciki. Ok, yana da kyau a ce dama bari mu haɗa folder tukun, saboda ku riƙa fahimta cewa lalle ga nan mun fito a ciki. Mkdir. Ok, za mu shiga mu haɗa folder kamar yanzu mkdir. Ok, sai ya rubuta hackers, hackers. Ok, yawwa. Ok, to za mu shiga wato kamar wannan. Kun ga kamar kuma sai na ce na biyu akwai apt get install git, install git. Ok, so git ɗin nan gaskiya zai taimaka maka ne wurin da zaka wato ma'ana ka sauke, kusan in ce ka sauke abun nan ɗin tools ɗinka. Ok, kamar ka sauke wato in ka sauke wani abu daga internet kamar yadda na faɗa. So muna so mu running ɗin installing ɗin shi. So wannan driver ɗin wadda za ta taimaka maka ci wato command ɗin da zaka bi kai amfani ka su baka damar da zaka ji kai cloning ɗin duk wani abu da kake sanyi a cikin software da ka ɗauko daga net haka, daga internet, wadda zaka yi wato ta hacking tools. Ok, so shine hanya abun ɗin da za su baka a ciki. So bari mu gani kamar yanzu apt get, apt, ok, get install so git. Ok, so kun ga nan zan danna git haka. So at least ga nan za ta ɗau ita abu nan 15. Bari mu danna yes ku gani. Ok, so za ku ga nan ta fara working, za ta sassaita min wato duk wani abu da zan je in yi a cikin duk lokacin da na ɗauko wato wani abu na wanda ya kasance a intanet na ɗauko shi, sannan ina son yi cloning ɗin shi. So a wayannan abubuwan dai suna da yawa a ciki wanda har na ce muku dama din na fara muku bayani a kansu. Su sakamakon gaskiya yanzu kada bidiyon na mai yawan tsayin nan da za a ci yana da yawan sosai. So amma kuma fahimtar ake so. Amma dai bari mu gani a ciki, zan nuna muku wato abun nan ɗin da za ka bi ka duba cikin bidiyo na darasi na biyu ne ina ga. Ok, darasi na biyu ne dai ko na uku, za ka ga yanda na faɗa yanda cewa yanda za ka bi ka sassaita abun nan ɗin naka. Za ka shiga wato ma'ana apt get install menene pip nano. Ok, mun yi mai abun nan unzip, unrar, tar da su open ssh, so da su dropbear da su duk dai ga su nan da yawa. My l my okay, my lq menene ma? Ok, so LQL map, LQL map ne ma. Ok, da kuma Apache da su wannan wget. Ok, so shine yadda zaka bi ka abu na ɗinsu. So nan gwara na ga ta tsaya mana a wani fitowa ma zan yi, saboda duk sama burina a ku fahimci komi a dangane da hakan. So shine hanyar da zaka bi a ciki, wato ma'ana ka saita terms ɗinka a ciki ta yadda kawai direct zaka tafi hacking. So na faɗa muku shine wanda direct za mu tafi, wato bidiyon mu na gaba za mu nuna yadda za a je a ɗauko abu ne daga internet. So in ka tashi ka ɗauko shi daga internet, wato ga yadda zaka sauke shi a cikin wayar ka ta Android, so da kuma yadda zaka yi run ɗin shi ka shige shi, da kuma yadda zaka yi amfani da shi.
Ok, kamar yadda na faɗa cewa yadda zaka tura text, wato ma'ana wannan text, zaka tura text anonymous, wato ma'ana ta cikin Termux ɗinka. Ok, so duk a ciki za mu nuna yadda zaka bi ka haɗa wannan abubuwan. So muna da darasi a gabanmu masu yawan yawan yawa. So amma abin da yasa ne wannan ɗin domin in nuna muku cewa kowa ya fahimci wato menene Termux, kuma ka fahimci yadda za ka yi amfani da ita, so da yadda za ka ƙirƙiri folder, da yadda za ka goge folder, da kuma yadda za ka yi abin ɗin goge abu. So shine kawai. So wato kamar yadda na faɗa muku kenan, haka ne. So yanzu insha Allah za mu bar ku a nan, sakamakon ina gaba abin da ya rage wanda ban faɗa muku a cikin wa'ina abubuwan wanda ya kasance masu matuƙar amfani ne. Ok, amma akwai wasu da dama a cikin wa'inda duk a sannu a sannu za ku san su, in ma ko kuma abin bayani ya biyo da mu ta gun. So sakamakon din zuba masu amfani ba ne a gare mu, mu fahimci wa'inda za a abin nan, domin kun san karatu in yayi yawa ko kuma bayani in yayi yawa, za ku ga wasu ba a cika fahimtar wani abun ba daga ciki. Ok, shi yasa za mu bar shi a hakan, amma dai idan aiki ya kai mu a gaba za a nuna muku, wato ma'ana za ku ga yadda za ku yi amfani da komi da komi, za ku fahimci shi inda kuna tare da ni. Sannan kar ku manta da cewa na ce zan buɗe wato ma'ana Telegram link, wato na hacking, na koyar da hacking darasi, sakamakon kun ga YouTube suna turo mun copyright a kai. So copyright ɗin da suka turo mun suna da yawa, wasu sai dai kawai in cire bidiyon, wasu kuma sai dai in haƙura in ƙi ɗora bidiyon. So shi yasa muka yanke cewa duk ƙarshen wato ma'ana ko sati za a riƙa biyan 500 a ciki, wato ma'ana group ɗin za mu riƙa sakin bidiyo na hacking da yadda za ka yi hacking, real real hacking. So duk za mu nuna yadda za ka yi amfani da shi. Sannan kuma masu koyo ma na Termux, wato ma'ana na kwamfuta, shi ma duk za mu nuna musu duk yadda za su fi wato sauke su yi amfani da su abin nan Linux ko kuma Kali Linux da a ciki, sannan da yadda za su yi amfani wato ma'ana su gano abubuwa da yawa, domin kun san yanzu Termux ɗin nan daidai kusan in ce take dan dai kawai kwamfuta kwamfuta ce, amma Termux ɗin nan aikin da take yana da yawa. So amma nan gaba duk za ku fahimta. Lallai ba yanzu ba ne ba ne wani yadda akan hakan ya ce yana ganin ko abin nan a ciki. So amma dai idan har ya kasance ka abin nan hakan ka gani da kanka, so ina ga duk wannan abubuwan ba zai baka wuya a ciki ba, za ka fahimci abin nan ɗin komi yanda na faɗa. Amma karatu zai bi da mu a gurin. So shine kawai in ya bi da mu, so ka gani da kanka, so zai baka damar da za ka tabbatar da hakan. Amma gaskiya wannan duk kusan in ce aikin da kake tunani abin nan na yi, so ita ma gaskiya tana yi wannan, domin tana running ɗin code code da yawa, sannan kuma tana baka damar da za ka yi duk wasu saitan abubuwa da kake so, da kuma ka je ka abin nan ɗin gano wato ma'ana har ma file ɗin da ya ɓace a cikin wayar ka ya rikice wanda za ka gaza abin nan ɗin shi. So direct dai kamar yadda na faɗa muku kenan. So shine kawai a ciki. Dan gaskiya kawai dai abin da zan ce kenan, yana da kyau a ce kun abun nan a cikinta. Ok, so abin da kawai za mu yi magana a kai kenan da kuma darasi yadda za mu abun nan a ciki. So sai dai mun haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba. Wato duk wanda bai fahimci wani abu ba dangane da nan ciki, ok, mun buɗe hacking class wanda za mu muke tattaunawa a dangane da shi a cikin wato WhatsApp, wanda muke tattaunawa, wanda nace duk ƙarshen sati ranar Litinin Litinin muka buɗe shi, za mu riƙa buɗe shi. Ok, to sakamakon na ɗan samu watan garɗa ne, na ɗan yi wani tafiya, hakan yasa kuma kun san bidiyo irin yawanci wa'innan bai kamata a ce a ko ina ana abin nan akan su ba, shi yasa kawai. So amma dai yanzu tunda Allah ya yi na dawo, za mu ci gaba daga inda muka abin nan. So yau in Allah da misalin ƙarfe 10 ma zan buɗe shi, za mu yi abin nan ɗin da za mu yi akai wanda ba mu yi a baya ba. A yi min afuwa da Allah, in Allah ya so ya da yau muna tare da ku a cikin hacking class, wato ma'ana na WhatsApp, sannan kuma za mu tattauna akan wato Telegram link, sannan kuma mu ji waɗanda ke buƙata domin mu ji inda za mu taimaka su direct, so domin mu sauri mu fara, saboda mutane da dama suna ji sun fara mun magana. To kuma kun ga ba zai yiwu mu fara da mutum biyu ba ko ɗaya ko haka. Ok, domin kun ga muna da yawa, ba zai yiwu a ce a fara a nan ba. Sannan kuma hacking na da wani abu, bidiyon hacking in aka baka darasi, so za ka ga abun baka cika fahimtar shi kamar yadda ya kamata ba dai za a gani abin da ya faru da shi kawai da yadda yake. Ok, so ne na tsawon kamar kwana 3 haka za mu ji kowa dangane da abin da shi, sannan za mu je mu ɗora, za mu kai mutum direct link ɗin, sannan kuma zai yi paying ɗin ɗari.
Shi sannan kuma a ranar da aka kawo, a washe garin ranar za mu fara aiki domin kowa ya tashi a shiri, za mu sa schedule a kai. So shine kawai.